Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Nijar, da fatan kun waye gari lafiya cikin ƙoshin lafiya. To ina muku fatan alkhairi, ɗan uwanku ɗan Nijar. Ɗan kishin ƙasa gaba da baya, mu haifaffen Nijar ne, iyaye da kakanni gaba da baya 'yan Nijar ne. Saboda haka 25 ga wata da aka tsaida taron ƙungiyar ECOWAS, me ni gaya muku? Na gaya muku wannan ƙungiya, ƙungiya ce ta ta'addanci. Na gaya muku wannan ƙungiya ba ƙungiya ce ba ta raya tattalin Afirka, ƙungiya ce ta rusa tattalin Afirka. Saboda haka daga yau ku kiyaye 'yan Nijar. Matasan Nijar maza da mata na gusum da arewa, ku tashi ku halka. Saboda wannan ƙungiya, ƙungiya ce ta nasaru, ƙungiya ce ta Amurka da Faransa don a rusa tattalin arzikin Afirka. Duk ƙasar da ta ce za ta samu 'yancin kanta, to wannan ƙasar ba sa fatan ci gabanta. Saboda haka ina mai tada ku daga bacci 'yan Nijar maza da mata, ku tashi, kokowa yanzu ne aka fara ta, yanzu ne za a yi gwagwarmaya. Saboda wa'annan maƙiyatan mutanen ba sa goyon bayan ci gaban ƙasarmu Nijar, mu kuma mun kama Allah. Babu wani abu da yake ba mu tsoro saboda mun kama Allah da Alkur'ani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma shagabannin ƙungiyar na karnukan Afirka su ne shugaba Ahmad Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, da Alassane Ouattara. Wannan ƙungiya an ba su kwantara ne don rosa duk ƙasashen da suka ce suna neman 'yancin kansu da arewacin Najeriya da Nijar gaba ɗaya. Ina 'yan Najeriya, matasan Najeriya na arewacin Najeriya, wa'anda suka san kishin ƙasar arewacin Najeriya, da malaman Najeriya wa'anda suka san kishin arewacin Najeriya, da sarakan Najeriya wa'anda suka san kishin arewacin Najeriya. Ku tashi ku taka ma wannan tsohon bayaraben birki. Wallahi, tallahi, in ba a taka ma tsohon bayaraben nan birki ba, to zai rusa arewacin Najeriya ne, sannan kuma ya rusa Nijar. Saboda wace ce arewacin Najeriya, wace ce Nijar? Turawa ne suka zo suka raba mu. To wannan bayaraben kwantara ce tsakanin shi da Faransa da Amurka da suke ma bauta. Yanzu da suka tsaida alƙawalin da suka ɗaukan ma 'yan Nijar na 25 ga wata, shugaban Faransa Emmanuel Macron shi ya kira su, ya ce ya tsara musu, shi ya tsaida su kar su je wannan taron, su hau jirgi su iske shi a Faransa ya tsara musu abin da za su zo su tsara. Shi yasa suka ce jirgin su ya lalace, menene ya lalace. To wannan ba ƙungiya ba ce wai wadda za a yi dogaro da ita. Ƙungiya ce ta rusa arewacin Najeriya da Nijar. To mu har gobe, har jibi, har gata, ba mu san wani shugaban ƙasa ba illa Baba Cani. Kuma shi ne 'yan ƙasa mu 'yan Nijar muke so, kuma shi ne sama da mutum miliyan 50 a cikin ƙasar Nijar wanda suke so. To ina kira gare ku al'ummar Nijar, maza da mata, ina kira gare ku al'ummar Najeriya, maza da mata waɗanda ke kishin arewacin Najeriya, ku tashi ku halka. Wa'annan mutanen sun zo ne don rusa mu, mu musulmi. Saboda wannan yaƙi ne suke yi da musulunci. Wa'annan mutanen yaƙi ne suke yi da arewacin Najeriya da Nijar, saboda nan ne tattalin arzikin ƙasa yake. Domin idan suka haddasa mu yaƙi, mu muna nan muna kashe junanmu, su kuma su shigo tura suna sata abin da ke cikin ƙasarmu. To ya isa, wannan abin ya isa a tsaida shi.
Ya isa mazanmu da matanmu, tsofi da yara, malamanmu da sarakunanmu na Nijar da na Najeriya, waɗanda ke kishin musulunci da ke kishin ƙasarsu da ke kishin arewacin Najeriya. Mu tashi mu falka, mu tsaida ma wa'annan azzaluman shagabannin nan burki tun ba su kai mu ga turban mun tuba ba. Ya kamata 'yan Nijar da 'yan Najeriya na arewacin Najeriya ku san abin da kuke yi. A daina haɗa ku abubuwan da za su kutai kuna yaƙen junanku. Duk wani ɗan Nijar ko wani ɗan Najeriya wanda kaga baya kishi a daidai wannan lokaci, to wallahi in ka bincika ba ɗan cikakken ɗan Najeriya ba ne, ɗan arewacin Najeriya. Duk wani ɗan Nijar idan ka ga ya hito yana suka wannan mulki na Janar Abdurrahman Tchiani ko yana sukan Ali Lamine Zeine, to wallahi idan ka bincika ba asalin ɗan Nijar ba ne, an kawo shi ne ko uwayen shi sun zo ne. Amma wanda aka haifa ɗan Nijar, iyaye da kakanni na maza da mata 'yan Nijar ne, ba zai taɓa suka wannan mulki ba. Haka ɗan Najeriya wanda duk kaga yana goyon mulkin Bola Ahmad Tinubu, ɗan arewacin Najeriya a yanzu, to wallahi idan ka bincika ba haifaffen arewacin Najeriya ba ne, uwaye da kakanni ya shigo ne. Saboda haka ku tashi ku falka matasa, malamanmu ku falka, sarakanmu ku falka. Babu wani zai hito ya ce muku sarakai ba za ku shigo siyasa ba, wannan ba siyasa ba ce. Ku ba lamarin siyasa ba ne, wannan neman incin kai ne, neman kare arewacin ƙasashe ne. Saboda haka kowane sarki yana da damar ya hito ya yi matalakawan shi magana, domin a tsarin tarihi sarakai ne ke magana, saboda su ne aka sani akan mulki. Saboda haka kowane sarki na Nijar, na gabas da yamma, na Maraɗi ne, na Tawa ne, na Zandar ne, na Agadas ne, na Tillabéri ne, a duk inda yake, na birni da na karkara, da hakimanmu masu garuruwa, mai unguwa kenan, ku hito ku yi matalakawan ku magana, a hito maza da mata. Wannan ƙungiya a yi kushenta, a yi mata tawaye da ba mu ƙamnarta, ba ma ƙamnar ganinta, sannan kuma ba ma goyon bayanta. Haka 'yan Najeriya, sarakan Najeriya, malaman Najeriya, masu unguwan Najeriya na arewacin Najeriya, muna kira da babban murya, ku hito ƙwanku da ƙwarƙwata. Wannan gwamnati ta Ahmad Tinubu a yi mata mubaya, saboda gwamnati ce ta rusa musulunci da musulmai da arewacin Najeriya. Saboda haka ba za mu taɓa yadda ba. Ina muku fatan alkhairi, muna tare da ku da ɗan uwanku mai gwagwarmayar kishin ƙasa,